Kallon mu a daidai wannan lokaci da za mu kawo muku bayanai kan yadda bukin rigata na masarautar Yawuri ya gudana. Assalamu alaikum. Rana ta farko dai an gudanar da abubuwa daban-daban, wato kama daga nunin kayayyakin amfanin gona da gasa daban-daban, abinda ya shafi fiɗa da ɗinkin tela da dai makamantansu. A rana ta biyu kuwa an ƙaddamar da wani littafi wanda aka rubuta da yake ɗauke da tarihin masarautar Yawuri tun tale-tale. Kuma an gudanar da bukin ƙaddamar da littafin ne a harabar masarautar Mai Martaba Sarkin Yawuri. Da majalisa mai wakiltar ƙananan hukumomi na Suru Bagudo, wato Honorable Bello A. Kaoje ne ya kasance babban mai ƙaddamar da wannan littafin, inda ya gabatar da jawabinsa da kuma ƙaddamar da wannan littafin.
As the chief launcher of a book titled History of Yauri Kingdom. Your Excellency, to me it's a great honor, and I believe it's a great honor, and also it's a great honor to the people of Bagudo Suru Federal Constituency. Your Excellency, with your permission, I want to revert back to Hausa. This will give our people a sense of belonging to know actually the essence of our gathering here today at the Emir Palace of Yauri. Al'umman ƙasar Yauri, Assalamu alaikum. Ina godiya ga Allah Subhanahu wa Ta'ala bisa ga daman da aka bani da al'ummar ƙasar Yauri ta bani domin in zo in zama chief launcher na littafin da aka rubuta na tarihin ƙasar Yauri. Kamar wadda aka sani, jihar Kebbi ba za ta zama cikakkar jiha ba ba tare da ƙasar Yauri ba. Don haka, don an ɗauko ni daga wata masarauta aka sa ni chief launcher, to abin da an ka yi, an yi daidai. Yauri, Gwandu, Argungu da Zuru duk ƙasa ce guda, ƙasa ce wadda Allah ya haɗa mu wuri guda. Kuma Allah ya ba mu shugaba, gwamnan jihar Kebbi, wanda ke son haɗa al'umman jiha a kasance kowa na da sense of belonging na cewa shi ɗan jihar Kebbi ne. Don haka a matsayina na chief launcher na wannan littafin, zan fara da abin da za mu yi, amma abin da muka yi ba shi zai hana duk wanda ke so ya yi launching littafin nan da fiye da miliyan 100 ba ya zo ya yi. Don haka kiran da nake yi ga al'umma, fili buɗe yake, ko nawa kake son ka yi amfani wajen launching wannan littafin, to an ba da dama. A matsayina na chief launcher, na yi launching littafi guda 10 na tarihin ƙasar Yauri a kan naira kuɗi miliyan 5. Akwai foundation na Ƙauran Gwandu Foundation, wanda foundation ne na iyalin mai girma gwamna, wanda duk sanin kowa ne kuna ganin irin ƙoƙarin da wannan foundation ke yi a cikin jihar Kebbi, ba ma Kebbi ɗaya ba, har wajen Kebbi. Ita ma foundation ɗin ta sayi littafi 10 a naira kuɗi miliyan 5. Akwai SSG, wanda shi ma ɗan haifan nan ne, Yakubu Bala Tafida, shi ma ya sayi littafi biyar a kuɗi naira miliyan 2. Akwai Ibrahim Bagudu, kane tsohon gwamna kuma kane ga sabon gwamna, shi ma ya sayi littafi guda biyar a kan naira kuɗi miliyan 3. Akwai Ibrahim AI Suru, Wanda aka fi sani da suna Barin Bungudu, mayaƙin Gwandu, shi ma amini ne ga mai girma gwamna, shi ma ya sayi littattafai guda biyar a naira miliyan 3. Akwai Dr. Tunga, wanda shi ma amini ne ga mai girma gwamna kuma amini ne gare ni, shi ma ya sayi littafi, wanda shi ne rekta na Waziri Umaru Federal Polytechnic wanda ke Birnin Kebbi, shi ma ya sayi littafi guda biyar a kan naira miliyan 1. Akwai Jagaban Gwandu, wanda shi ma jigo ne, jagora ne cikin wannan tafiya ta mai girma gwamna, ya sayi littafi guda 10 a kan naira miliyan 3. Akwai kwamishinan kuɗi na jiha, wanda shi ma jigo ne a cikin wannan tafiya ta mai girma gwamna, ya sayi littafi guda biyar a kan naira miliyan 1. Akwai kwamishina na local government, wanda shi ma babban jigo ne a tafiyan nan kuma babban amini na ne, shi ma ya sayi littafi guda 10 a kan naira miliyan 2. Akwai special honorable commissioner na special duties, Alhaji Zayyanu Aleru, shi ma ya sayi littafai guda biyu a kan naira 500,000. Akwai special advisor na gwamna, Alhaji Kabiru Sani Jain, wanda shi ma wane a wurina, ya sayi littafai guda biyu a naira 500,000. Akwai foundation na Tafi da Foundation, wanda shi ma ya sayi littafi guda biyar a kan naira miliyan 1. Total jimilla na abin da muka saya a matsayin na cin da mutanenmu shine kuɗi naira miliyan 27, kuma kuɗi suna cikin mota, za a kawo su yanzu insha Allah.
Haka ma an gudanar da jawabai daban-daban, inda mai martaba Sarkin Yawuri, Dafta Muhammad Zayyanu Abdullahi, ya gabatar da jawabinsa. Shi ma gwamnan jihar Kebbi, Dr. Nasiru Idris Ƙauran Gwandu, ya gabatar da jawabinsa a wurin ƙaddamar da wannan littafin.
Kowane ɗaya daga cikin mutanenmu waɗanda suka san ni sun san ni mutum ne mai biyayya ga masarauta. Da tarihin wannan jiha, ba wani gwamna wanda masarautun wannan jiha suka karrama wanda ya kai kamar ni. A wannan garin mai albarka, mai martaba ya bani sarautar Gamjin Yawuri. Mai martaba Sarkin Zuru ya bani Garkuwan Zuru. Mai martaba Sarkin Kabi ya bani Jigon Kabi. Mai martaba Sarkin Gwandu ya bani Ƙauran Gwandu. To wannan ba ƙaramin abu ba ne. To amma an san wannan gwamnati ba gwamnati ce wadda za ta faɗi abu ba ba ta cika ba. A biyo sawun Ƙauran Gwandu, Gamjin Yawuri, wanda duk ya yi alkawali, an gani kowa ya kama makirfon ya yi alkawali, wanda ya suka ba da kudadensu sun riga sun faɗa, waɗanda suka yi alkawali kuma muna son da Allah a cika alkawali. Ba za mu so 'yan kwamiti su kama yawo wurare daban-daban ba suna nema a cika alkawali. Muna yi ma mai martaba fata alheri, muna roƙon Allah subhanahu wata'ala shi ƙara maka lafiya da nisan kwana, jagorancin da ake ma al'umma na alheri a ci gaba da yin shi. Wayanda suka zo, wakilai da wakilin chief of staff, wakilin gwamnan Sokoto da dai sauran jama'a waɗanda suka zo suka wakilci wasu manyan mutane, muna musu fata alheri, kuma muna roƙon Allah subhanahu wata'ala ya mai da kowa gidansa lafiya.
Wannan doka da
Al'adanmu gwanin sha'awa, ga sarkinmu gwanin sha'awa, Yawuri a gaishe
Al'adanmu gwanin Al'adanmu gwanin
Kake suna shakkan ka.
Al'adan mu gwanin sha'awa.
Kauran Gwandu, yau muna son ka.
Al'adan mu gwanin sha'awa.
Gwamnan talakawa, yau muna son
Kwarai da gaske akwai zumunta mai ƙarfi.
Al'adan mu gwanin sha'awa.
Akwai kallo har da na jirgin.
On behalf of the Kebbi State Government, serving as Secretary to State Government, and also on behalf of the Yauri community, serving as the national chairman of the Rigata Festival, to stand before you today to welcome all of you to this very memorable festival. The 2024 annual Yauri Rigata Cultural Festival started 3 days ago, and as we witnessed a number of activities, tremendous and very exciting. I would like in the first instance to welcome our Gamjin Yauri, the governor, the lover, and the most intimate friend of the Yauri community. We have seen you everywhere. You have contributed immensely towards the development of Yauri. For that reason, the Emir found it very necessary to bestow upon you the Gamji of Yauri. You are welcome, sir. I would like also to welcome all those who have found it necessary and important to attend this occasion, for which we are very grateful. I would also like to thank and congratulate all those who have in one way or the other contributed towards the successful conduct of this festival. And we received assurance from the governor that this festival has come to stay, and that government will invest heavily towards ensuring the provision of permanent structures that will ensure the sustainability of this festival. Finally, I want to thank all of us who are here and to hope that we will consolidate this festival by this last day. Thank you very much.
Oyoyo Rigata, oyoyo.
Al'adan mu.
Oyoyo Rigata, oyoyo.
Al'adan mu.
Oyoyo Rigata, oyoyo.
Al'adan mu.
Rigata, oyoyo Rigata.
We welcome you to our historic and ancient city of Yauri, home of the Rigata Festival.
The history of Yauri, as documented in a work edited by Ndaki Maishanu and Bunza, dates back to the 1400s, approximately 600 years ago. The Yauri Kingdom is contemporaneous with ancient Hausa kingdoms like Daura, Katsina Rano, and a host of others. And in the words of Murray Last, it was among the most powerful kingdoms in this region prior to the establishment of the Sokoto Caliphate. Yauri derived its name from the fifth ruler of the Yauri Kingdom, Sarki Yauri, who ruled between 1505 and 1535 and who expanded the frontiers of Yauri Emirate to places now in the present Niger and Kwara State.
Na tunatar da al'adu namu na mutanenmu na gargajiya, kuma wannan gwamna ya zo kuma ya tada wannan abin. So wannan abu ne wanda yake na cikin tsari kundin jam'iyyar mu ta APC ta Najeriya na a tada abubuwa na gado, a tada tarihi, wani ba san tarihi ba a nuna musu tarihi.
Farin ciki na kuma yadda zan iya cewa shine ya shaida cewa jihar Kebbi a tsaro ya inganta, kuma zaune muke lahiya lau, kuma al'ummar jihar Kebbi suna biyayya da da'a zuwa ga shugabanmu. Domin inda misali babu tsaro da zaman lahiya, ba za a yi wannan taro ba. So wannan taron da ake yi, muna wa Allah godiya, kuma muna godiya ga al'umma da duka yadda mutane suka hito wajen wannan abin. Allah ya sa a yi lafiya a kare lafiya. Kullum kullum kiran mu ga al'umma shine kowa ya gano cewa ba rago sai wanda ya kasa tsayi ya afukan kai ne bisa ga abin da ya kamata. Don haka Allah ya yi ma ya albarkaci jihar Kebbi da abubuwa da yawa na neman arziki na dogara da kai. Ina kira ga 'yan uwana matasa da su yi ƙoƙari su sadakar da rayuwarsu domin kawo ci gaba da kuma abin da za su iya riƙe kansu a kan shi.
Rigata halale halale zo rigata halale halale rigata halale halale zo rigata halale halale rigata halale halale ne rigata halale halale rigata halale halale zo rigata halale halale shuba. A gaishe ku, a gaishe ku, a gaishe ku, a gaishe ta halale halale zo rigata halale halale rigata halale halale zo rigata halale halale rigata halale halale ne rigata halale halale rigata halale halale zo rigata halale halale shuba. A gaishe ku, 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 a
Assalamu alaikum wa rahmatullahi ta'ala wa barakatuh. It is a great pleasure to be here today. And I want to make some explanation on why His Royal Highness, the Emir of Yauri, decided to honor our governor by giving him the Gamji of Yauri. Everybody knows Gamji is a tree, and it's the only tree that can stand on its own and provide shelter, shadow for a lot of people. It is not wrong saying that Yauri, we felt as if we are left out of Kebbi State. In fact, if you have been to Yauri in the last 8 months, you will really sympathize with us. But right now, the whole is restored. You can see a lot of ongoing projects. The township road is ongoing. His Excellency is partnering with HYPPADEC to ensure that we have stable water supply. His Excellency has worked hard to ensure that light is restored in Yauri.
Minister.
Not only that, His Excellency has also tried as much as possible to resuscitate what we have and known for in education. We all know that in terms of education, Yauri produced first professor in former Sokoto, Kebbi and Zamfara, former Sokoto State. And it also produced a serving vice chancellors. One of them has just finished speaking. Prior to him, there was Professor Mahdi Adamu and also His Royal Highness, who is currently a vice chancellor emeritus. But with all this, Yauri lacks a tertiary institution. With the advent of Kauran Gwandu, today, Yauri is proud of Having a College of Advanced Studies, Legal and Advanced Studies, which will allow us to have qualifications that we can call a tertiary level, and also for the institution to also benefit from TETFund. His Excellency also went ahead to pay large sum of money as compensation to owners of land that had been acquired and converted and to be utilized for the take-off of Federal College of Education, Technical Yauri.
Hey, hey, hey! Kai, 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 Yauri! Kai! Yes, officer. Kai, mai tauri.
Sun zo Rigata, al'ada mu ce muke rayawa.
Al'adarmu gwanin sha'awa.
Shuba.
Al'adarmu gwanin sha'awa.
Al'adarmu gwanin sha'awa.
Al'adarmu gwanin
Ga sarkinmu gwanin sha'awa.
Al'adarmu gwanin sha'awa.
Ya wuri a gaishe ka.
Al'adarmu gwanin
Dodo kake, suna shakkanka.
Al'adarmu gwanin sha'awa.
Kauran Gwandu yau muna son ka.
Al'adarmu
Gwamnan talakawa yau muna son ka.
Al'adarmu gwanin sha'awa.
Mijin Yalwa yau a gaishe ka.
Al'adarmu gwanin
Jihar Kebbi, Dr. Nasiru Kauran Gwandu.
Sai kyauta ta musamman har wa yau. To sai kuma kyauta ta gaba. To, alhamdulillah, muna godiya, a saurara.
Da karimcin da an kai muna na karrama mu da wannan
Akwai zumunta mai ƙarfi.
Shi ne ake so a nuna mana, kuma ana ta nuna mana.
Jama'a ku saurara ku ji. Tana da wani karamci da take da musamman har ga zuwa ɓangaren matan masu sarautoci, su ne suke halarci a nan, kuma su ne za su tarbi wannan amarya. Her Excellency, wato matan mai girma gwamnan jihar Kebbi, Hajiya Zainab Nasare Nasiru Idris Kauran Gwandu, ta sayi kofi 10 a kan naira miliyan 1.5. A halin yanzu an anshi account number kuma an tura kuɗi. Muna buƙata a kawo wayannan littafai yanzu nan. Mun gode.
Thank you very much. We want to commend Her Excellency
A halin yanzu, kamar yadda muke gani,
Mai martaba Sarkin Yauri, wannan jirgin shine ke ɗauke da amarya wanda ke cikin jirgin lafiya ne. Don haka ku zagayo, in ba za ba sai ku dawo ku aje amarya don Allah da yake gaban mu don Allah.
Wato Alhaji, amaryar a jirgin da take ciki na ga akwai
Akwai zumunta mai ƙarfi.
Akwai zumunta mai ƙarfi. Sa fili ku zo ku raka amarya. Wannan rawa ce ta masu filafili don da zaɓen tsaron ku ɗan matsa haka domin su ga wannan rawa ta gado. Eh, a tsaya ana amma kada a wuce nan.
Wato Alhaji Faruku, na ga sakataren gwamnatin jihar Kebbi yana irin wannan rawa wurin.
Wannan rawa a sakataren gwamnati ma kuma saboda
Alhaji
Abin ya kama jikin Galadima Yauri. Masha Allah, da Allah ta ba ma Galadima Yauri da wannan jagoranci na gari. Mun gode ƙwarai, Baba Galadima, da kai da sauran uwayen ƙasa da suka taimaka.
The Federal Republic of Nigeria, His Excellency Asiwaju Bola Ahmed Tinubu, GCFR, through his Chief of Staff, the Sadaukin Yauri, and my mentor, His Excellency Abdul Hakim Femi Gbajabiamila, who is unavoidably absent. However, he has directed me to represent him here as the special guest of honor at this very important and historic national and international event. Your Excellency, permit me to read his speech as follows. I feel greatly honored to be part of this history-making event at Sadaukin Yauri. Historically, Yauri Rigata is over 200 years old. Today's celebration of Rigata Festival is a unique cultural and extraordinary event, and it is a symbolic demonstration and reminder of the bravery of fishermen who, in their boats, always defended their economic livelihood from invasive hippopotamus assaulting their people and destroying economic mainstay. Happily, this annual event has become an internationally recognized activity. It has also transformed into a major source of economic stability for the state. At this historic event, we see that tradition meets culture and reinforces economic mainstay. The event has also displayed loyalty and commitment to Yauri Kingdom, Kebbi State, and Nigeria as a nation. But today's Rigata cultural activity presents another unique platform and opportunity to reassure the great people of Kebbi State, the northern Nigeria, and the country at large that governance and culture are integral requirements for national development, especially with the renewed hope agenda of His Excellency, the President of the Federal Republic of Nigeria, Bola Ahmed Tinubu, GCFR. I want to assure everyone here that the Federal College of Education Technical Yauri will soon take off and start academic activities. Also, Malando Wara Road rehabilitation will commence in earnest. The federal government will ensure quality and speedy execution of the project. In the same vein, the federal government has determined to strengthen and reposition HYPPADEC to meet the yearnings and aspirations of the riverine people in the area. Once again, may I congratulate the chief host, His Excellency, the Executive Governor of Kebbi State, Dr. Nasiru Idris Kauran Gwandu, Gamjin Yauri, especially for his victory finally at the Supreme Court. Let me also commend His Excellency for the rapid development of major towns and rural areas, including Yauri Emirate, within the short period of time in office. This laudable development has clearly demonstrated that the executive governor mean well for the state. He started well, and I have no doubt that he will do well. In conclusion, let me congratulate the organizers of this year's Rigata Festival for putting together
One of the most successful festivals in the history of Rigata and in the history of Kebbi State. I also congratulate the winners of the various competitions who demonstrated their talent and runners-up for their participation. It is my ardent prayer that Almighty God spares our lives to witness many more years of festivity. Long live Yauri Emirate, long live Kebbi State, and long live the Federal Republic of Nigeria. Thank you.
Mashin. Rahana Ibrahim Bunzawa, sai ki hanzarta ki zo ki karɓi wannan kyauta, kuma kyauta ce da Honorable Adamu Bibi ya ba da a baiwa wadda ta yi na ɗaya wannan gasa. Saboda haka mashin ne.
Allah ya samu wannan kyauta da kika samu albarka. Allah ya sa wata rana a tsaya na baki mota.
Dibona Rahana, dibona. Dibona.
To, masha Allah.
Assalamu alaikum. A madadin abokin aiki na kuma mai gida na Aminu da ya ba da wannan
Ke dibona Rahana.
Kyautan mashin, Allah saki kashe. Kuma kiran abokin aiki na Right Honorable Femi Gbajabiamila, Chief of Staff, ya zo ya ba da wannan, ina mai ba da kuɗi 100,000 domin a sai mai duka wannan mashin yau insha Allah.
Masha Allah, Rahana, muna taya ke murna na samun wannan kyauta muhimmiya. Mun gode ƙwarai da gaske. Sai kyauta
Kan sai aka yi a na haifar da ta hanyar shugabanta ya ba ku kuɗi miliyan 1, kuma fata Allah ya za a amfani da shi wajen sana'a. Dukkan ku da kuke cikin wannan jirgi ɗin, kuna komai dukkan sana'ar da kuke son ku yi, da zai ɗauke ku wata 6 ana koya muku. Idan aka gama ba da ya ɗauki niyyar alƙawarin koyar da ku wannan sana'a ɗin da kuma ba ku jari da za ku fara wannan sana'a.
For sparing our lives to witness the third edition of this historic annual festival. Your Excellencies, Your Royal Highnesses, distinguished guests, as you may be aware, Yauri Emirate is initial of a once powerful kingdom south of Sahara, which bordered Nupeland to the south and Kebbi Kingdom to the north. It has today 42 emirs on record, one succeeding the other over a period of 200 years. I wish on behalf of good people of Yauri Emirate most heartily welcome you all to this year's edition of the Rigata Festival, an event which is not only about boat or canoe racing, but cultural and socio-economic jamboree for the diverse people of Yauri Emirate. Your Excellencies, Your Royal Highnesses, distinguished invited guests, allow me to underscore the fact that inland waters have the world over been a blessing of immeasurable value to communities and nations around them.
Mun gode ƙwarai da gaske.
Today is a greatest day for all of us because we have made history here in Yauri. Some of us are opportune to witness this very important occasion for the first time in our lifetime. What we saw, what we witnessed, is a clear testimony that the Emir of Yauri, Dr. Muhammad Zayyanu Abdullahi, have united the people of the emirate because they speak with one voice. He have propagated unity, and that unity is a unity of purpose. When you look at what transpired here, it shows that Nigeria is here. This is a very fantastic event. We have learned so many things here today. And I want to assure His Highness that Kebbi State government will continue to partner with the Emirate so that we can sustain this very important occasion.
A lot of speakers have spoken, especially His Highness and the Minister of Education, one of our own. My administration is a people-oriented administration. And God willing, if we say something, we certainly mean it. During my electioneering campaign, I have met with His Highness, and His Highness has requested that when I become governor by the grace of God, he wants me to bring developmental projects into the emirate. And the people of Yauri Emirate can testify that within the shortest possible of our administration, we have started executing projects that are having direct bearing to the people of Yauri Emirate. We have started the township roads. Myself and my good friend, the Minister of Education, we have brought a federal institution in Yauri. Malando Wara Road, myself and the Minister of Education, including the Minister of Budget, we have joined hands together to ensure that federal government release money to the company that is constructing Malando Wara Road, and the company has come back to the site. On my own, I have awarded contracts of 5 kilometers in Yauri town. Apart from that, I have brought a mega school is now under construction in Yauri. And my administration has spent over 1.5 billion for construction and rehabilitation of primary and post-primary school in Yauri. During my electioneering campaign also, I was in Ngaski local government. And the people in Ngaski have requested me that justice has not been done today, because they are the only local government that doesn't have township roads. And I pleaded with them, let them vote for me and vote APC candidates.
A wurin bikin nan na shekara-shekara da aka gudanarwa a masarautar Yauri, wato Rigata. A madadin dukkanin 'yan uwa abokanan aiki da suka ba da tasu gudunmawa domin samun nasarar wannan shirin, da kuma wanda ya ɗauki ɗawainiya da takalihi na kawo muku wannan bayanan, na majalisar wakilai mai wakiltar ƙananan hukumomin Suru Bagudo, wato Kogunan Gwandu, Honorable Bello A. Kaoji. Ni Muhammad Yazid Umar ke cewa Allah ya gwada muna baɗin baɗaɗa.
Lafiya, mun gode ƙwarai da gaske. Allah ya maishe ku gidajen ku lafiya.